Wa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, su bijire wa saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadu billahi. To wannan sufan zamaniyyar ita ta sanya masu juhud, shine can da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana jahadu biha
Sanatha anfusuhum, suna juhudi, suna bijirewa, suna jayayya, alhali a ransu sun san wallahi tallahi gaskiya kake yi ya Rasulullah.
ولا مبدل لكلمات الله.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما وأوذوا حتى أتاهم نصر الله ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. ولقد كذبت رسل من قبلك، حقيقة للي أن قرية منزني da dama kafin kai. Sabaru ala ma kudhibu wa udhu, suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi da cutar da su da aka yi, hatta atahum nasrullah, har cikin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo musu. Hatta atahum nasrullah wala mubaddila li kalimatillahi, kuma ba abin da yake lallai labarai na gaskiya na manzanni, tabbatattun labarin manzanni ya isu maka. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lallai manzannin da suka gabata wannan ba bakon abu ba ne. Manzannin da suka zo kafin kai ya Rasulullah an ƙaryata su, an ƙaryata manzanni, amma sun yi haƙuri. Taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu abin da yake cikin kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmomin Allah wato lafazi ne wanda yake ya zo wurare da dama a cikin Alƙur'ani, da yau mutane su da hankali wajen tadda a inda suke zuwa wata kalmar a cikin Alƙur'ani me take nufi. Idan aka harhaɗa zuwa kalimatu a cikin Alƙur'ani, to zai baka wata ma'ana mai matuƙan girma. Domin kawai an ce kalma, wasu ce a kalman kun faye kun haka da sauransu, amma abin ya fi haka faɗi ƙwarai. Ga nan Allah yana gaya mana walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun hakim. Wato da a ce duk abin da yake cikin ƙasar nan na ita ba duka alƙalumma za a mai da su, sannan duk teku da yake duniyar, sannan a ƙara lillinka wannan teku linki ba linki, abin da ba shi ke cewa linki kalimatullahi, da ba za su gama rubuta kalimatullahi ba. Kalimatullahi, kalimatullahi ko a ga ita. Rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Wato kalimatu rabbi yana nuni zuwa ga tsarin Allah da faɗin mulkinsa da faɗin irazi da yake juya wannan count ɗin da abin da yake wajen wannan count ɗin ma da shi.
Wanda kuma a idan talaka Adamu min rabbihi kalimatin, da wannan kalimatin ne annabi Adamu ya duk tasarrufin da yayi. Haka annabi Ibrahim zaka ji wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin, bi kalimatin. Kuma aka kawai kawo su kira kalimatin har sai jingira jingira da kalima la ko kalimatin rabbika, amma dai kalimatin kawai ake kawo wasu kalmomi, wasu kalmomi. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Yana kawo wannan kalmomin yana samun su, sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama. Wato ba a samun khilafar Allah, ba a samun halifancin Allah a cikin kaun sai an sami rabo daga waɗannan kalimat ɗin, sai an sami rabo daga wannan kalimat ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ga yana yana faɗa mana a cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam wa kalimatuhu
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wato Annabi Isa alayhi salam shi ma kalima ce ta Allah da ya yi ilqa'inta ga Maryama a alayhi salam. Ko ka ji ba ɗaya ma manzanni ya haɗa su yana faɗa maka wala qad sabaqat kalimatuna, wala qad sabaqat kalimatuna, kalimatuna ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. In dai bawa ya sami rabo daga cikin wannan kalimar ta Allah, to ya sami wani madadi, wata nafa ta kuma Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai zama yaglibu wa la yughlab. Kuma shi ne a zaka ji Allah yana faɗa mana a cikin lamarin waliyai ko ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. La tabdila li kalimati Allah, babu abin da zai canza wannan kalimatun lahi din. Duk wanda suka cikin Allah subhanahu wa ta'ala su ne ma abincin abin da suka samu na khilafar Allah subhanahu wa ta'ala cikin
To haka dai za a ga kalimat suna
haka ne alƙur'ani shi ne kalimat shi yasa za ka ga kullum ba da gaskiyar sabbin ma'anoni ake, saboda kowane ma'ana ya ake maganar Allah ne. Alƙur'ani maganar Allah ne, saboda haka ya ishe ka ka gane me yasa Alƙur'ani zai zama ma'anoninsa ba su ƙare ba. Sannan Allah ya so kuma sai ya rarraba, sai ya ji fiha yufraqu kullu amrin hakim. Inna anzalna fi lailatul qadr fiha yufraqu kullu
Ko Alqur'ani ko a na
Allah fi lailatul mubarakatin inna kunna munzirin. Mai da ta gane lailatul qadr ake nufi, shi yasa na kawo siyakin haka, dan dai ita din ake magana. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Saboda haka kalimatullahi ya ake samun su, ya ake samun su? Nan da ake samun kalimatullahi ba abu ne mai wahala ba ga wanda Allah ya sauƙaƙa mishi. Shine ka koma jin alƙur'ani daga wajen Allah, ka koma jin alƙur'ani daga wajen Allah. Idan kana jin karatun alƙur'ani, ka riƙa ƙaddara Allah ne yake magana kai tsaye kana ji. Ka buɗe suka zuciyarka, ka riƙa karɓar Alƙur'ani irin karɓan shi na asali na inna sanulqi alayka qawlan thaqilan din.
ثقيلة.
To idan ya zama kana baiwa Alƙur'ani kulliyanka, kana jin Alƙur'ani duk jikinka yana komawa kulli lokacin da ake karatun Alƙur'ani, kana buɗe zuciyarka da jikinka, kana jin Alƙur'ani ta dukkan gaɓoɓinka, to Allah subhanahu wataala zai shiryar da kai zuwa ga kalimatullah. Saboda Allah subhanahu wataala babu abin da zai canza kalmominsa. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصر الله لا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
لا بكلمة.
حقيقة labarai mun faɗa abin da ake nufi da naba'u. Idan aka ce naba'u shine labari wanda babu kokonto a ciki, labarin da ka fi gaskata shi akan abin da idon ka yake gani kuru-kuru, saboda ya zo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
وإن كان عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي في الأرض أو سلما في السماء أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ko da yake juya bayansu da bijirewansu ga saƙon Allah subhanahu wa ta'ala na Alƙur'ani mai girma yana maka girma, yana maka nauyi, har inda za ka iya ka yi nutsa cikin ƙasa, ka huda ƙasa, ka zurka, ka yi nutso cikin wannan ƙasan, ka sami rami ka kutsa ciki zuwa ƙasa, ko kuma ka sami a me ake ce ma abin da ake tattakawa a Hausa, tsani, ko ka sami tsani zuwa sama don ka je ka zo masu da aya, da sai ka aikata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amma gaskiya riga ya zo masu daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma da Allah ya so da ya tara su gaba ɗaya a kan shi. Kada ku zama ko kada ka zama cikin jahili. A nan wannan ayar tana mana nuni da yadda bijirewa Allah yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama nauyi, wato bijirewan masu bijire. Yanzu duk da bayyanan hakikar nan ta Allah subhanahu wa ta'ala, duk da bayyanan gaskiyar nan, duk da bayyanan shiriyar nan, amma har yanzu mutanen nan suna bijirewa ba yadda. To yana wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama nauyi wannan juya bayan nasu, musamman kuma mun faɗa mutane ne suna juya baya a fili, amma idan suka koma gefe sai su ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mun san ba gaskiya kake, saƙon nan naka gaskiya ne, da sauran abubuwan da suke faɗi na fadan ciwon iyahu billah. Fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya. Da zaka iya, saboda su suna neman aya ne sabanin manhaji, amma in ba haka ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama zuwa musu da aya, ko wanda ya kawo muku alqur'ani, ai babu wata ayar da ta wuce shi alqur'ani. Amma su suna san aya ne daban da manhaji.
Kuma sannan in ka ma tambaye su ma menene ayan da suke so, sai ka ji wasu abubuwa na ban mamaki. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin tufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw تسقط السماء علينا كسفا كما زعمت أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
من نخيل وعنب وتفجر إلى كما علينا أو ترقى ولن كتابا. الله أكبر.
Sai ka ji abubuwan da suke neman wasu abubuwa ne wanda mafi ƙarancin mu'jiza, kuma mu'jiza ne, mu'jizozi ne waqtiyya, wato mu'jizozi ne da validity ɗinsu ɗan takaitacce ne, domin wanda ya gansu, wanda yake gida ma aka yi, yana gida aka yi sai ya fito da gudu da ya ji ana yi, kafin ya zo an gama, bata zama hujja a kan shi ba, balle wanda zai zo a zamanuka masu zuwa bayan nan. Ina fatan mun fahimta, wanda yake gida ma aka yi bata zama masa hujja ba, balle wanda zai zo a zamanin da zai zo bayan wannan zamanin. Kaga ai a ba bai dace da mu'jiza irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya aiko shi ne zuwa ga dukkan halitta a wannan zamanin, wato duk wanda yake bayan ƙasa a wannan lokacin, haka kuma har zuwa tashin kiyama. To dole mu'jizan sa ta zama wacce duk wanda ta isa masa mu'jiza ce a wajen. Ina fatan mun fahimta, duk wanda ta je ta riske shi tana nan a matsayin mu'jiza. Amma sauran manzanni saboda saƙonsu takaitacce ne da lokaci, kuma saƙonsu takaitacce ne da waje, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu'jizozinsu suka zama su ne manhajinsu. Manhajinsu abubuwan daban, mu'jizansu daban. Manhajinsu daban, mu'jizansu daban. Saboda mu'jizan ana so a yarda ne da cewa wannan manzo ne. To sannan sai kuma ya ba da manhajin, sai a bi a rayuwa kai. An san manhaji ba tsarin rayuwa, sai ya ba da tsarin rayuwar, shi ne littafin da ya zo da shi, sai a aiki da shi a kai. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala ya so manhajin sa ya zama shi ne mu'jizansa, shi ne alqur'ani, saboda ya ci gaba da dawwama mu'jiza. Kuma kamar yadda na faɗi a baya, daga cikin abin mamakin alqur'ani, da a ce ilmoman da ake riska yanzu bayan iktisha, bayan ci gaban ɗan adam ya gano wani abu, alqur'ani kullum cikin gano abubuwa ake. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya Qur'ani ya faɗe su a zarayi a cikin manzon Allah, zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda larabawan zamanin wanda suke tare Qurayshawa za su gane abin da ke ƙunshi a wannan wajen. To da ɗayan abu biyu, ko dai su ce zaurance ake yi, ko su ce zaurance ake yi, ko kuma an tsayar da ci gaban ɗan adam. To amma Allah subhanahu wataala a cikin hikimansa sai ya kawo abin ta yanda shi a wancan lokacin zai ga ya gane, zai ga ya gane, zai fassara irin fassarar shi. Ana nan ana nan sai zamani ya zo sai a riski wani abu na ilimi, sai a ce kai, bayan Allah magabata ba su gane nan wajen ba. Ko mu ma haka duk abin da ya shafi ayat kauniya, wata ayoyin da suke da alaka da kai, to haka duk zamani da zai zo sai zamani ya zo mutanen zamani su ce a'a, wai yanzu magabata ku ji yanda suke fassara wajen. Na taɓa faɗa mana ina karanta idan saba'un shaqqat, ni kaɗai kawai sai ta hayyaci na ko da na karanta wa alqat ma fiha wa taqallat, wa alqat ma fiha wa taqallat, da yanda ƙasa take samun Inshiqaq, take samun daddare da matsaloli na da ya shafe ta ƙasa a dalilin minerals ɗin da ke cikinta da Allah subhanahu wataala ya samar a cikinta domin su kame tamasu ɗinta. Duk ɗan adam ya kwakwashe, ya kwashe wannan ya yi kwalliya da shi, ya kwashe wannan ya yi kera kaza da shi, ya kwashe wannan ya yi man mota, ya ya ƙona shi a iska, ya kwashe duk, ya kwashe sinadarin da ke cikin ƙasa. Shine wa alqat ma fiha wa takhallat, da zama babu sauran komai a cikin ta wanda yake wato na ita ƙasan da suke riƙe da ita. To me ya rage in zama babu komai? To kaga sai ƙarshen ƙasan ya zo kenan ko? Wa alqat ma fiha wa takhallat, kai ji dukkan ta'birin alqur'ani. Ko kaji Allah subhanahu wa ta'ala ya ga mutum idan ardu muddat muddat muddat. To kaga nan tamdid, magabata ai ba su san ma'anan tamdidi ba, amma yanzu wanda suka san abin da ake ciki na tasghir da sauransu, kaga sun san abin da ake magana na tamdid din ƙasa. To haka dai Allah subhanahu wataala yake kawo mu'jizozin alqur'ani mai girma cikin sanyi, wato ta yadda kowa a zamanin shi sai ya ɗauka ya gane. Sai wani zamani ya zo sai ka ga kwata-kwata, yanzu ka ɗauko wasu tafsirai kana karanta sai ka ta dariya. Wasu maganganun suna magana cikin abubuwa, musamman irin kamar yadda ƙasa duniya take, ko a ce wannan duniya tana saman ruwa ne, ruwan yana saman kifi ne, kifin yana saman kamar wani, haka dai ai ta bayani bayan Allah. Dalika mablaghuhum min al-ilm, iya ƙoƙarin su kenan, ko a gwargwadon zamanin su abin da ilimin su ya kai zuwa gare shi sai ta bayani. Kuma wannan bayanin yana nan a cikin ilimi, mutane sun ɗauka addini ne, alhali kawai dai fahimta ne na mutanen zamani a wani lokaci da irin abin da za su iya riska na fahimta. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun ƙi yarda, da za ka iya ka je ka zo masu da irin mu'jizan da suke nema. To amma kuma inda za a zo masu da wannan mu'jizan, da fa duniya ƙarewa ta. So da kamar yadda ka sani, in aka zo da shi ba su yarda ba su imani ba, Allah subhanahu wa ta'ala idan adam ya nemi abu daga wajen Allah da kanshi, to idan Allah ya kawo bai ƙara bijirewa, to ba abin da ya rage sai azaba, sai azaba. To kuma Allah ya yi alƙawari zai azabtar da wannan al'umman ba. Shi yasa Allah bai kawo musu irin wanda suka nema ba. Kamar yadda na ce, su kasalallun mutane ne. Ka san kasalallen mutum kuma akwai neman uzuri. Haka Allah ya yi shi, akwai neman uzuri. Ai kaza ne yasa ban yi ba, ai kaza ne. Kullum yana ƙoƙarin ya jefi wani da laifin gajiyawansa. Ko ai su wane ne suka ja mana, ai su wane ne, an danne mu ne, an hana mu ne, makircin turawan yamma ne, makircin kaza ne, makircin kaza ne. To kai ma kai musu makircin mana ka ci gaba, kai ma sai kai naka makircin. Ko wato kullum yana tunanin cewa wani ne dalilin matsalarsa. To wannan ɗabi'a ce ta kasalalle wanda ba ya son ya tashi ya aiki. Saboda haka an kawo masa wannan ayar ma sai ce ai ba ita ba ne, dan ba a kawo aya iri kaza ba ne, dan ba a kawo mishi aya iri kaza ba ne. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce walau sha Allah wa jama'a, inda Allah ya so fa da dukkan su duk ya fara su. Ko la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in.
ننزل عليهم من السماء آية وظل.
Yace ai Allah yake so ne, Allah hudu'in zuciya yake so, biyayyan zukata yake so, ba biyayyan wuyayi ba. In Allah biyayyan wuyayi yake so, sai ya masu irin yadda yawa mutanen Banu Isra'ila. A kan ko masu da azaba ga shi kuru-kuru a ce to ku bi, tunda an yi wannan kunki, an yi wannan kunki, to ga sama nan a sauko da ita za ta haɗe da ku, ku bi dole. Ita Allah da ya so, ai da ya mutane da aya daga sama wanda za ta sa su dole su yi biyayya. To amma ba biyayyan dole Allah yake so mu yi ba. Allah yana son mu yi biyayya ne qawa'iyyatan, a san ranmu, a bar mu, a ba mu zaɓi, mu zaɓi shiriya. Wa hadainahu najidain, ko mu zaɓi shiriya akan bata. To abin da Allah yake nema daga mutane ke. Fala takunanna minal jahilin. Wannan maganan masoyi da masoyinsa, maganan babba da babba.
نعم.
Malamai kuma sukan ce al-mukhatabu nabiyyu wal muradu bihi ummatu. Ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma al'ummar sa ake yi. Ko dai ya kaddara magana ce ta manya, aka ba a cewa Allah da bawansa manya, sai dai a ce maganar babba da babba, ko ka ce maganar babba kawai ne za ka yi da lugan Alƙur'ani. Saboda haka Allah ne yake magana da annabinsa a nan. Allah ne yake magana da annabinsa. Amma duk inda kaga wannan, Allah yana kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yiwuwan zama haka. Ba yana wato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da yayi zai kai zuwa ga zama haka ba ne, wal iyadu billah. Shi yasa malamai suke cewa an yi magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma al'umman sa ake. Duk inda ga wannan to ana yi da ni da kai ne ya ku bayi kurata. Allah ya ce na'am.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموت يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Nan ita ne amma tunda ba bari mu ci gaba ko wannan ayar da mu fassara da yake akwai tambayoyi da yawa. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba fa wanda yake amsa kira idan an kira shi sai wanda yake ci. Wanda ba ya ci ba zai amsa ba. Kamar su Allah ya tashi su, sannan kuma zuwa gare shi za su koma, za su ɗanɗana kuɗansu. A wa kaga istajaba, kaga a nan yanzu yanzu na Allah ya ce walau sha Allah la jama'ahum ala da sai ce inna ma yastaji. Dan da kaga istajaba shine mutum ya tashi qawa'iyatin da yin kansa ba tilas ya amsa kira. To shi ake cewa istijaba, sabanin ijaba. Amsawa za a iya tilasta ka amsa, sunanta wannan ijaba kawai. Amma istijaba shine amsawar da mutum yayi da san ransa. Alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim.
من بعد ما أصابهم الكره واتقوا أجر
Ko istajabu wato sun ci kiran, sun yadda su da kansu, sun amsa kiran waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kuma da irin waɗannan ake gina lamarin al'umma, da irin waɗannan ake gina addini, ba da waɗanda duniya ce suka gani suka biyo, ko wani jahi suka gani suka biyo, ko wani abu aka faɗaita su da shi, ko makamanci, ko tsoro yasa suka bi. Shi yasa ai kaga Allah subhanahu wataala muslimatul fati ya san da su, amma bai bari sun musulunta ba sai bayan addini ya gama tamakkuni. Dan da su ba za su iya wannan gwagwarmaya da su Mus'ab ibn Umair, su Ammar ibn Yasir suka yi a farkon lamari, su Sayyidina Hamza da irin waɗannan su ba za su iya ba. Saboda haka sai Allah yana wa kowa gwargwadonsa, su sai da aka gama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu.
وقاتل
Ba daidai suka ko a ɗaukaka. Wato Allah subhanahu wata'ala yana son mutanen da kuma wannan yana daga cikin nasarar duk wanda kaga yayi nasara. Duk wanda kaga yayi nasara ba da jajube jajube ba ne, wato yayi nasara ne da waɗanda suka yi imani da wannan saƙon da yake ɗauke da shi, suka zo don kansu don sun yi imani da saƙon tun kafin wato a sami buɗin da kwaɗayi zai iya jawo mutane. Da irin waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala yake nufi da jinsu ji. Inna ma yastajibu alladhina yasma'un, waɗannan su ne waɗanda suke ji da gaske. Amma wal mauta da aqum Allah, amma su matattu Allah subhanahu wata'ala zai tashe su.
Wato a nan akwai wata mu'jiza har yanzu ta Alƙur'ani. Kamar yadda muka sani, ji shi ne ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa bayan mutuwarsa. Ko? Ma antum bi asma'a minhum lima aqulu. Ko? Shi ne ƙarshen hasar da ɗan adam yake rasawa. Ɗan adam yana rasa ɗanɗano, ya rasa gani, ya rasa iya motsa jiki, hasa haka. Amma hasatu sam'i ita ce ta ƙarshe. Ya mutu, ya mutu don ba zai dawo ba. Amma har yanzu yana ji. Ko? Yana ji. Hadisai ga su dama su tabbatar, wanda su ma mu'jiza ce na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ilimin zamani ya zo daga baya ya ƙara tabbatar da waɗannan abubuwan. Ko manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana yanda wanda aka fitne yana jin takin kafafun waɗanda suka rufe shi, ya ga yanan mutanen Kalil Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masu, ya wane, ya wane, aka ce kai suna jin kai, ce suna ji, ba kuma fi su ji ba. Gashi sun mutu, da amma hasatu sam'in su bata ƙare. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya ce maka ba wannan jin ne jin da ake nema ba, wannan jin mauta ne, irin wannan jin, domin ji ne da ba zai wa mutum amfani ba. Dan ya jin zai amsawa ne? To sai ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Nace ai mu muna jin abin da kake kira. To antum sam'ukum sam'ul mauta. Ko sakaga inna ma yastajibu alladhina yasma'un. Musulmai kenan, ji na ɗauka da aiki da abin da ake ji. Wal mauta yasma'una sam'an la yujdihim. Su ma suna ji, amma jin da bai da amfani sai ran da Allah ya tashe su ranar tashin kiyama. Wal mauta yab'athuhum Allah thumma ilayhi yurja'un.
يرجعون.
Sannan gaba ɗaya ko turja'un, sannan gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya za ku koma, ku za su koma. Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunci a tsakanin bayi. Wallahu alam. Za mu bar haka nan, su bar abin da ya rage na lokaci da tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa ƙwarai yau. Wani ya ce yana tambayin Allah ya so bawansa ya yi masa. Kaɗai tashi da bauta. Tauhidi shine abin da Allah ya fi so daga bawansa. Wannan ya ce yana son ƙarin bayani ne akan ismullahi azam, kuma suna rantsuwa da shi. Ai duk sunan Allah ismullahi azam, in ka ji shi irin jin da na faɗa da su, ka ji shi irin wannan jin daga Allah, to ismullahi azam. Amma dai ayoyi da yawa, hadisai da yawa sun ce wani ismullahi azam shi kaza, ismullahi azam, kamar mafi ingancin su shine hadisin cewa ismullahi azam yana tsakanin ayoyin nan guda biyu, aya ta 2 a suratu Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, da kuma ayan wa ilahu ilahu wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim ta cikin Baqara. Ala kulli halin da ismullahi al-azam yana nan akwai shi, amma hakika abin da ake nema da bawa ya ɗauki kowane sunan Allah ismullahi al-azam, sai ya zama ya in zai faɗi sunan ya faɗi tare da istisharin azaman Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce wani ogansa a ofis wanda ba musulmi ba ya ba shi kayan sawa, zai iya sawa, bai zai hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya karɓi kyautan waɗanda ba musulmi ba. Wannan ya ce yana yawan sabo kuma yana damun shi, musamman yana zuwa mishi idan yana zuwa sallah. To wannan ya nuna sabon waswasi ne. To wannan sarihul iman, kada ya damu, ya ci gaba da sallar shi, kada ya bar shi dan yi nasara a kansa, ya dage. A tun yana sallah babu huduri, babu istishar ma'anan sallah, in Allah ya yarda har zai zo yayi da istishar ɗin. Kuma abin da ake nema ko da lahaza ya samu a cikin sallan ta wannan cikakken istihdar. Allah ya ce maka. Wannan ya ce ya yi aure ba su yi awo, sai bayan sun sami karuwa likita ya sanar da su cewan yaron sikila. Ta hanya ya kamata mu bi domin magance wannan matsala? A likita za ku nema wannan, kuma ai ba tambaya ta bace, bai haɗa ni da wannan tambaya.
Likita za ku nema sai ya ba ku amsa wata hanya za ku bi. Wannan ya ce akan wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. To aikin da bawa ya tuba tawbatan nasuha shi ma zai zo da yana ɗauke da shi. Aikin da Allah ya yafe, ka tuba in Allah ya yafe, to Allah ya yafe, zai share. Shi ba yanda Allah yake yafe abu. Rahamar Allah da kake ganin ta tana da girma. Ai ina yawan faɗi a nan. Ina yawan faɗi. In Allah ya so yafewa, yadda ake editing audio ko video, ba ana editing sai a yanke wani waje sai a jona da wani waje ba. Inda aka yanke nan ba an cire shi a zirin rayuwar wanda ya yi abin ba. To wallahi in Allah ya so yafewa haka zai yanke lokacin da ka fara laifin da lokacin da ka ƙara laifin, ya cire su ma a rayuwanka gaba ɗaya, har mala'ikun a mantar da su. Ba dai sai Allah ya so za su rubuta ba, to har masu rubutawa wallahi a hana su rubuta. In ma ina fatan an fahimta. Kai, in Allah ya so ma duk girman laifin sai ya juya shi ya mai da shi kyakkyawa. Ba dai ga laifin ba da girma, to duk gwargwadon girman nan nashi na juya shi na mai da shi kyakkyawan aiki. Lamarin Allah fa, shi yasa ba a shishigi tsakanin Allah da bawansa. Ba a cewa Allah ba zai yafe wa wani. Wallahi sai ka je ka sami wani can a cikin aljanna yana leƙo ku kuna shan wahalar hisabi. Yana aljanna ta window yana leƙon ko ta screen, dan ba ma sai a leƙo ta window ba, kada kurai ta screen wallahi yana hannun wallahi. Saboda haka kar ka shiga tsakanin Allah da bawa. Karka shiga tsakanin Allah da bawa, ka kare lamarin Allah cikin bayinsa. Kuma shi Allah ya fi son wanda zai riƙa jin Allah laifina ya yi yawa, ya zan yi ne ya Allah. Allah in ba dan rahamanka ba na shiga uku. To wannan shine rabo a wajen Allah. Ba mai cin ai yau sauka na yi ko kiyamun laili raka'a kaza na yi, ai mumu ne. To kaga ai mumu ne ɗin nan wallahi suke wahala a ranar tashin kiyama. Allah ya kare. Ya wannan biyun kuma addu'a ya ce Allah ya so shi fiye da yadda yake so. Amin. Wannan ya ce menene bambancin kiyasi da ijtihadi? Ba lokaci, amma kiyasi dai kawai nau'i ne daga nau'o'in ijtihadi. Kiyasi ɗaya ne daga cikin nau'o'in ijtihadi, amma ijtihadi kala kala. Ijtihadi za a iya cikin nassi, za a iya cikin kowane irin nassi, za a iya ijtihadi cikin ƙoƙarin ciran ma'anar da nassi yake nufi, za a iya ijtihadi da babu nassi, shine kamar kiyasi ɗin da sauran nau'o'in a hanyoyin ciran hukunci suna nan da yawa. So ba kiyasi ne kaɗai ba. Mutumin da alfijir ya keto yana cin abinci bai tsaya ba. To ban da rigima, ai abin da ya kamata kafin alfijir ya keto ma ka gama cin abinci ka yi brushing. A wannan zamanin daida su magabata suna da uzuri, ba su da agogo, ba su san lokaci irin sanin lokacinmu ba, ba su da agogo, kila sai sun fita sun duba hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai sun leko daga ɗaki sun duba, su duba wannan wani lokaci ma inda hadari ya a kasa ganewa, ya danganta da irin lokacin. Amma kai yanzu kana da agogo, an gaya maka ƙarfe kaza da minti kaza da kila ma har da seconds. Saboda Allah wani uzuri kake ci in ba ganganci ba. Allah ya ci mu. Wannan ya ce a taimaka mashi ba yana da buƙata muhimmiya ta ciniki. Allah ya tabbatar. Amma ba wanda zai zo ya ce cinikin nan fa ya tabbata a karama kalla, almajiran makaranta a kawo list. Sai dai a yi addu'a ana da ciniki, amma in ciniki ya tabbata ana wani waje daban ba a makaranta kuma. To Allah Ubangiji ya tabbatar masa da abin da yake so kuma ya dace da shi cikin aikin alkhairi shi.
Wannan ya ce mutum ne ya rasu bar yarinya guda ɗaya, amma suka rabu da mahaifiyarta. Ya bar kuma ‘yan uwa mata da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma maza wanda suke uba ɗaya. Su waye magadansa? A ‘yarsa tana da rabi, tana da rabi. Ragowar ‘yan uwansa mata shaƙiƙai suna da ragowar duka a babin asaba. Ko ij'alul akhawati ma'al banati asibat. So suna da ragowar duka, za su shiga asibci kenan. Saboda haka sai ya zama za su raba daidai tare tsakaninsu. Su kuma ‘yan uwa li abi ba su da komai kenan. Sun zama mahjubai. Wani ya ce mutum ne ya sallan asuba sai ya zauna ya addu'a har rana ta fito. Karfe 7 zai iya salatu duha sai ya kwanta. Idan dai nassi ma ya kwaɗaitar akan haka. Allah ya karɓa. Idan dai an tabbatar ranar ta fito ta gama fitowa, don wani lokaci ƙarfe 7 ba dole ranar ta fito ba. Ta gama fitowa, don sai rana ta gama fitowa sannan za a iya yin sallah. Ba a lokacin da take cikin fitowa ba. Wani ya ce yana da wata kadara a garinsu, yana son ya ba da jingina ya karɓi bashi ya ci gaba da kasuwanci. Ya halatta, Allah ya karɓa, babu yadda za a yi. Wannan ya ce mutum ne yana azumi sai ya inzali bisa kuskure, wato ba kamar ya jawo ba kenan, ba da sha'awa ba. Azumin sa yana nan idan ba abin da ya jawo ba ne, ba wani kallo ya yi in amin nasarci ba, ba fim ya je kazantacce ko social media ya shiga yana kalle-kalle irin wannan ba, ya zama dai ba wani dalili ba ne, tunda zai yi kamar wani ma dalilin an bige shi sai ya inza, ko dalilin ƙosawa kakuwa ko dai wasu dalilai makamantan wannan. Wanda ya ce yana tambayar hukuncin wanda yake juya kuɗi da ya kai naira miliyan 100, amma kuma ba su wuce wata ɗaya zuwa biyu. Ina jin yana tambayan zakkan su, to gaskiya ba fahimta ba. Shi kuma fahimtar tambaya shine zai taimaka wajen ba da amsa. Me yake nufi da ba su wuce wata ɗaya ko biyu? In yana nufin sun koma uruf ne, ai uruf ɗin an zo lokacin zakka za a yi valuing ɗinsu. Kaddara yana da kuɗin ne sai yana sayan gidaje, kuma daga baya ya sayar da gidajen misali. To ai in lokacin zakkan shi ya zo za a yi valuing gidajen su, tunda ai kayan kasuwa ko motoci ko koma menene. So ban dai fahimci abin da yake nufi. In kuma ba kuɗinsa ba ne, ai ba nashi ba ne, so maganar zakkansa bai taso ba ce. Wannan ya ce yana damuwa ne na yawan kokonto har a cikin alwala da cikin sallah ko da yaushe. Ya yi irgamin shaiɗan, ya turmuza hancin shaiɗan, ya ci gaba da ibadan ko da ya yi kokonton kar ya fasa, kar ya ce bari ya koma ya canza bai yi ba, ya kaddara ya yi, ya ci gaba. In shaiɗan ya gaji zai ƙyale shi. A menene hukuncin yin tarawih ba tare da wuce ba? A ai ya kamata ya wajaba idan mutum dare to ya zama abin da ya ƙare da shi wuce. Wato bayan ya gama sallolinsa sai ya zama abin da ya a ƙarshe ya ƙare da wuce. Wannan ya ce wai ya rabu da matarsa saki uku sai shaiɗan ya shiga tsakani kuma suka zo suka sadu a ciki ya shiga suka zuba. Ku ne dai shaiɗanun, ba wani shaiɗan da ya shiga tsakani. Ku ne shaiɗanun. Allah ya kare, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Sun yi wa Allah laifi kala kala. Wannan shi ma addu'a yake. Allah ya ba shi aikin yi, amin. Amma da yawa al'ummar mu abin da suke kira aiki shine aikin da zai biyan su albashi ƙarshen wata. Wannan kuma shine dalilin da yasa suke zaune suna cewa ba su da aiki. Ina yawan ba da misali ko inda za ku gama jami'a kai ka je ka buɗe refresher course a garinku, a ƙauyenku, kana.
Kana koyar da yaran unguwanku, yara 200, 300, 500 suna zuwa kana musu tutorials. Shi kuma abokinka ya je ya sami aiki ya sami PA ɗin wani ɗan siyasa. A wajen mutanen gari sunan shi shi yana da aiki, kai baka da aiki. Saboda wai kai aikin ka babu wani abu da aka haɗa da shi wanda ake biyan ka a wata mai kwani. Dan yanzu mafi yawa ma matasa sun ce suna neman aiki, kila ko suna ɗan karantarwa ne a primary ko secondary, ko suna aiki a local government, ba a wajen su wannan ba aiki ba ne, sai ka suna neman aiki, suna son su sami aiki a wuraren da ake samun albashi mai yawa. Gaskiya abin da zan ba matasa shawara shine kada su raina abin da suke koyaya, su kyautata shi, su tsaya su yi shi da kyau, musamman idan sana'a ne na ci gaba. Akwai sana'o'in da ba sana'o'in ci gaba ba ne, akwai sana'o'i na ci gaba. To ko yaya kake wani sana'a wanda yake sana'a ne na ci gaba, to ka tsaya ka kyautata shi. Ba al'umma tana buƙatar masu kowane sana'a. Tsayawa mu ce muna jiran sai mun sami aikin albashi, aikin gwamnati, duk shine dalilin wahalar mafi yawan matasan mu da ake ganin cewa ba su da aiki. Allah Ubangiji ya taimake mu. Mutum ne ya saci kayan mutane kuma ya bayar sadaka. Ai Allah tsarkakakke ne, baya karɓan kasanta. Wannan ne ta ce tana girki ne ta ɗanɗana ta ci gishiri. To ai bai dai dace da cikin azumi ta guji yin haka ɗin, amma babu komai, amma ta guji yin haka. Zai iya wucewa zuwa ga yanayin da zai zama ya ɓata mata azumi. Wannan ya ce wasu duniyoyi ya ambace su, ya ce shin akwai wasu halittu kamar mutum da aljan? To Allah bai gaya mana haka, amma dai babu shakka babu inda babu halittun Allah, amma Allah shi ya san yadda halittun su. Amma mutum dai a bayan ƙasa kaɗai mutum yake a iyakan sanin mu, inda abin da ya wuce sanin mu kuma to Allah subhanahu wataala shi ne masani da shi. Amma babu wani nasi da ya nuna mana akwai mutane a wata duniya daban ban da wannan duniyar tamu. A babu kuma wani ilimi zuwa yanzu na ɗan adam da ya nuna haka. Wallahu a'lam. Cewa kuma saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke amfani, a ai saƙo ga mutane ne da suke bayan ƙasa, ko kace ga halittun da suke bayan ƙasar nan ne. Wani ya ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin tarawih dare da shafa'i da wuturi da sahabbansa. To lallai akwai hadisi na Tirmidhi, ina zata Imam Tirmidhi ya rawace shi, a wanda zai nuni kamar zuwa ga haka, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da su ranar 23, yayi kuma ranar 25. A watan fi sabi'atin tabqa wa fi khamisatin tabqa. To amma dai abin da aka sani tabbatacce shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah daga cikin gida ne, sahabbai suna bin inuwansa. Shine tabbataccen abu. Saboda haka ko da an ce yayi din, to yana nufin irin wannan yin. Yana yi a wani waje suna bi, da ya gama suna bi sai ya daina. Ina fatan mun fahimta. Da ya gama suna bin shi sai ya daina. Saboda haka za ka iya bijirar da wannan hadisin ga wancan akan wannan. Cewa kuma a shafa'i da wuturi, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jera su ne har shafa'i da wuturi, kuma shi baya shafa'i da wuturi sai gab da asuba. Saboda haka yana jerawa ne wanda zai kwana a masallaci cikin wanda suke bin dan kila suka yi tafiya har suka bi har da shafa'i da wuturi. Wallahu a'lam. Amma kai in zaka yi sallah a masallaci da liman, ka san zaka yi ƙara wasu nafilfili a gida, to kar ka bi shafa'i da wuturi, sai ka bari ka yi shafa'i da wuturi a gida. In kuma ka bi shi shafa'i da wuturi, to babu laifi, sallolin da zaka yi a gida duk sai su zama shafa'i. Dai ya zama dai ƙarshen abin da ka yi a daren ka wuturi ne. Wannan ya ce don Allah malam ina da tambaya akan azumi wanda ya yi sahur da hayaƙin shisha.
Ya kuma yi buɗe baki da shi. Wannan ita ce masifar da take damun da yawan matasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa kaman ba a duniya muke ba. Wannan abin ni na san shi a ƙasar Masar ne, ban san shi ma ashe ya shigo Najeriya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wannan dai yana nuna cewa iyaye su ƙara zage dantse. Shi yasa muke ta maganan majalisun unguwanni da tsara communities da sauransu da makamantan wannan. Yana nuna akwai matsala ƙwarai a cikin al'ummar. Iyaye sun watsar da wajibinsu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu na tarbiyya. Kuma ya kafa wajaba gaskiya iyaye da jagorori a ƙara tashi sa ido, a ƙara ba yara tarbiyyar da ta wajaba. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da wato sakacin da a cikin sa idon wanda ya wajaba su zama sun sa ido a yake kawo shi. Allah Ubangiji ya gyara mana. Allah ya gyara muna can mun shagala da wasu abubuwa daban, mun bar mafi girman wajiban da Allah subhanahu wataala ya daura mana na ku anfusakum wa ahlikum nara. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.